Tsohon ɗan majalisar tarayya ya shafe shekara 12, tsawon shekara 12 mu 'yan asalin ƙaramar hukumar Kumbotso ba mu san mu gan shi wurin jana'iza ba, ba mu san mu gan shi wurin sha'anin taya murna ba, ba mu san mu gan shi cikin al'ummar mu yana bi yana jin koken al'umma ba. Sai dai wani wakili guda ɗaya a faɗin wannan shekaru 12. To iya wannan kyakkyawar mu'amala da aka samu cikin takaitattun watanni, ba abin da mu ce sai dai godiya ga Allah. Bayan haka ga wato aikace-aikace na raya ƙasa, kama daga katafaren asibiti wanda mai girma ɗan majalisar tarayya ya asasa ya kuma samar da kayan aiki wanda a kowane lokaci za a buɗe shi da ke can mazaɓar Gurin Gawa. Haka zalika a mazaɓar Ɗanbare, mai girma Right Honorable Idris Ɗan Kawu ya amsa kokensu na samar musu da asibitin shaka tafi. A nan mazaɓar Unguwar Rimi, al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso kun gane mai girma ɗan majalisa cikin takaitattun wannan shekaru 2 ya samar da katafariyar primary school. To wannan irin aikace-aikace na alkhairi suna ɗaya daga cikin abin da ya sa mu al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso muke alfahari da Right Honorable Idris Ɗan Kawu a zauren majalisar tarayyar Najeriya.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
To alhamdulillah, na zo wannan gida ne domin mu nuna godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala bisa ɗumbin nasarori wanda mai girma ɗan majalisar tarayya Honorable Idris Ɗan Kawu ya cimma cikin takaitattun wannan shekaru 2 da ya shafe a zauren majalisar tarayyar Najeriya. Daga farko dai mu al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso sai dai mu gode wa Allah bisa karɓar addu'ar mu dai wanda tarihi ba zai manta ba tsawon shekara yau wajen 24 tun daga 99 to date, burin dukkan ɗan asalin ƙaramar hukumar Kumbotso samun wakili a zauren majalisar tarayyar Najeriya wanda zai shiga cikin al'amuransa, wanda kuma yake da damar ya tunkare shi da dukkanin wasu matsaltsalun al'umma. To a wannan bagire ba abin da za mu ce mu ce alhamdulillah.
Wai me wannan ɗan majalisar naka yi ne har ka zo kake yaba mai da kuma nuna cewa
Al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso wanda a yanzu haka nake tattauna da su sun san duk inda na nufa. Tsohon ɗan majalisar tarayya ya shafe shekara 12, tsawon shekara 12 mu 'yan asalin ƙaramar hukumar Kumbotso ba mu san mu gan shi wurin jana'iza ba, ba mu san mu gan shi wurin sha'anin taya murna ba, ba mu san mu gan shi cikin al'ummar mu yana bi yana jin koken al'umma ba. Sai dai wani wakili guda ɗaya a faɗin wannan shekaru 12 wanda da shi yake ta'amali da al'umma, wanda zamu iya cewa na is a direct, wato wani direct system of leadership ne, ba abu ne wanda yake direct daga buhu sai tukunya ba. A baya mun yi ɗan majalisar tarayya da shi ma dai kafin wannan ɗan majalisar da sai dai kai mu'amala da ɗan uwansa, amma ba dai ba ka gan shi ba, zancen wai mu'amala gaisuwa duk babu. To iya wannan kyakkyawar mu'amala da aka samu cikin takaitattun watanni, wannan watanni za mu ce 22, ba abin da mu ce sai dai godiya ga Allah. Bayan haka ga wato aikace-aikace na raya ƙasa, kama daga katafaren asibiti wanda mai girma ɗan majalisar tarayya ya asasa ya kuma samar da kayan aiki wanda a kowane lokaci za a buɗe shi da ke can mazaɓar Gurin Gawa. Haka zalika a mazaɓar Ɗanbare, mai girma Right Honorable Idris Ɗan Kawu ya amsa kokensu na samar musu da asibitin shaka tafi, wanda shi ma nan ya samar da wato na'urori na maƙudan kuɗaɗe a wannan asibiti mai albarka, wanda zancen da nake ma a halin yanzu a koda wane lokaci insha Allah za a samu, za a je a kai wannan kayan aiki da aka siyo kuma a yi bikin buɗe shi. A nan mazaɓar Unguwar Rimi, al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso kun gane mai girma ɗan majalisa cikin takaitattun wannan shekaru 2 ya samar da katafariyar primary school wanda tun 99 al'umma nan suke neman makaranta ba samu ba, sai a wannan lokaci na Honorable Idris Ɗan Kawu ya samu musu katafariyar primary school mai ajujuwa guda 6 gami da kayan wato kayan amfani wanda suka kama ga wurin zama da ragowar abubuwa a cikin wannan makaranta. Bayan haka a nan mazaɓar Ɗan Maliki a yanzu akwai aikin katafariyar kwalta wadda yake jagoranta ita ma Ɗan Maliki. Haka zalika Ka gangaro ka zo mazaɓata ta Mariri, akwai wato katafariyar transformer wacce ya zaɓara ya samar a Mariri Tsamiya, haka a mazaɓar Ciranci ya sabar da transformer. To wannan irin aikace-aikace na alkhairi suna ɗaya daga cikin abin da mu ya sa mu al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso muke alfahari da Right Honorable Idris Ɗankawu a zauren Majalisar Tarayyar Najeriya. Bayan haka, ɓangaren gina ɗan adam, wato ɗan majalisar tarayyar ƙaramar hukumar Kumbotso Right Honorable Idris Ɗankawu ya kasance ɗaya daga cikin 'yan majalisa wanda daga shigarsa zauren majalisa, duk da ƙalubale da ya fuskanta na shari'a, ya jagoranci ba wa matasa jari na miliyoyin, wasu miliyan 1, wasu 500,000 500. Haka zalika mata an raba keken
Wannan miliyan 1 ai an ce na jikinsa aka bawa.
Wa ya gaya ma? Abokananmu ne, abokanan gwagwarmaya, wanda ya ce baya so gan su ci gaba da jagaliyanci ya ba su. Yanzu zancen da yake ma da yawancin duk suna kasuwa suna harkar arziki. Mata an ba su kekunan ɗinki kimanin mace 200. Haka mata again aka ebo su kimanin 100 aka ba su injin markaɗe. A ɓangaren matasa an ba su kwamfutoci, wasu ɗalibai, wasu masu sana'ar communication centers. Honorable Idris Ɗankawu bai tsaya yi haka ba, again ya ƙara iban wasu sample ɗin matasan aka ba su naira 80,000 80,000. Haka zalika wasu matan aka ba su naira 75,000 biyar gami da kayan abinci, duk dai domin su dogara da kansu. A yanzu kuma halin da ake ciki, akwai sola, aikin sola wanda ake a mazaɓu 11, kama da Kamayiri, Unguwar Rimi, Kureken Sani, Fansheka, ko ina a yanzu ana cikin aikin ta halin yanzu. Bayan haka akwai aikin borehole wanda shi ma dai mai a ƙarƙashin kulawar mai girma Honorable Idris Ɗankawu duk ake irin wannan aikace aikacen alkhairi, gami ga wato kyakkyawan mu'amala wanda mai girma Honorable Idris Ɗankawu, wanda abu zan iya ma rantsuwa a yanzu cewa dukkan wata mazaɓa ta faɗin ƙaramar hukumar Kumbotso a lalata baka samu ba ka samu mutane kamar 20, 30, 40 wanda suke da lambar mai girma jagora, wanda za su iya kiransa ya amsa, ya karɓi kokensu, kuma nan take abin da zai iya. To wannan ba ƙaramin nasara ba ce a mazauninsa na wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso.
Amma da duk wannan balahirar da duk wannan aikace-aikace da kake zayyanowa na wannan Honorable Idris Ɗankawu, mun jiyo fa a jam'iyyar kamar tana ƙoƙarin darewa biyu, ɓangaren da suke goyon bayan Ɗankawu da kuma ɓangaren da suke ƙoƙarin hamɓarar da Ɗankawu a cikin dai wannan jam'iyyar.
Ɗankawu shugaba ne, jagora ne. Ko sati ɗaya baka ga hotonsa da ciyaman ba ne. Jagora ne, kullum haɗin kan jam'iyya yake so. Babban ƙalubalen mu a wannan wato lamari shine adawa mara dalili, adawa mara tushe, wanda tana ɗaya daga cikin abin da ta kai mu muka ɓatar da wajen shekaru watanni 8 a kotu. Tana ɗaya daga cikin dalilin da muka samu ɓatanci a ba kala kala. To amma alhamdulillah al'umma suna ganewa. Yanzu abin takaici, a jiya jiyan nan wani wanda shi yake ikirarin sunansa da Tudun Wada, wanda ɗan uwa ne, a yana ikirarin shi ɗan jarida ne, ya zo yayi wata adawa, wato adawar mara tushe mara dalili, wanda a mazauninsa na ɗan jarida na yi mamaki ya zubar da mutuncin wannan aiki namu na jarida. Domin mai girma Honorable Idris Ɗankawu ya wakilci ciyaman ɗinsa na kwamitin wato NDLEA a wani taro da aka yi a nan Adamawa. Wannan ɗan majalisa mun ga rubutun da ya fito ya wallafa rubutu a mazauninsa na ɗan jarida, wanda rubutun ya kasa cika sharuɗa na zama rubutu. Sanin kanmu ne cewa a harkar jarida ba yanda za ka wallafa rubutu ba tare da ka samu accuracy ba. Ma'ana accuracy a nan, ka yi rubutu wanda ka gina shi akan dalilai na gaskiya, ka yi balancing, ba ka zo ka yi shaci faɗi ba. Wannan yasa ɗan jarida aka ga da zarar ya ce kaza da kaza kaza ya faru, zai rubutu ya ba da source ga inda abu ya faru. Amma wai wannan bawan Allah, kana cewa kai ɗan gwagwarmaya ne, kai ɗan jarida ne, PR practitioner, ka zo kana wallafa labari a pejinka ba tare da source ba, wai wani abokin ka lauya. Wannan abun kunya ne ga ita kanta harkar mu ta public relations da ita kanta harkar mu ta journalism. Wannan abun kunya ne. Ba haka rubutun nasa again ya rasa abin da ake kira objectivity. As a journalist, duk labarin da zaka yi kamata ya zama you are neutral, ka bayar da abu na sahihanci ba abu na son zuciyarka ba. Magana speech ɗin da Honorable Idris Ɗankawu, if I quote him right, a wannan taro ya ce the House Committee on Drugs and Narcotic remain sit back in advocating for better funding, improving working condition and enhancing operational capacity for the agency. Wannan yana ɗaya daga cikin sentence. Sai sentence na gaba ya ce, today I want to assure you that the ya ce today I want to assure you that today.
Wai me ya kawo duk wannan ƙuran da kuma Fito da turancin nan haka?
Ai dole ne. Ai dole a yi wannan abu. Yace Ina ƙoƙari da quoting ɗinsa ne.
Me ya kawo abun?
Abin da ya kashi ne, as a journalist, idan za ka zo kai wato ka against ɗin wannan, mu a mazaunin mu na 'yan jarida ya kamata a ce ka fito da wani fact, wasu dalilai, kamar ka ce semantically a sentence ɗin is wrong, nan ba kaza ba kaza, ko kuma babu tenses nan, ba su ba, duk babu irin wannan. To wannan abu gaskiya abu ne wanda mu a karan kanmu za mu iya cewa wato wani kaskanci ne da ita kanta wato harkar tamu ta ɗan jarida. Wannan ɗan uwa Tudun Wada, gaskiya abin takaici ne. Mu mun zaci za ka yi amfani da iliminka wurin ƙwato ƴan uwanka na Tudun Wada, ka cece su daga bauta da suke yi ta wannan harkar siyasa. Shekara da shekaru sun kasa samun wani wakili mai kishin su. To mu mun zaci zaka koma can Tudun Wada ka yi abin da ya dace ka cece su, amma ka zo kana wasu wato wasu adawa mara tushe mara dalili. Ka fahimce ni? Idan ka kalli statement ɗin Honorable Idris Ɗankawu gabaki ɗaya, babu wani wuri wani Honorable Idris Ɗankawu zaka ce is wrong, this and that. Wannan mu abin da muka sani ilimi, duk lokacin da ka ce somebody is wrong, you quote him, kai quoting din statement ɗin da Honorable Idris Ɗankawu ya wrong, ko kuma ka ce sentence kaza ba daidai ba ne ko kaza. We are not native English speakers. Grammar as a process of putting right word in the right places. Babu wani wanda zaka ce we are not native speakers. Dole in yoyo or the other, we are not perfect. Babu wani dan adam wanda yake perfect. Amma na so a ce na iya quoting din statement din clearly, wato ne abin filla fil.
Wai shi wannan da kake ta ƙorafi a kansa, ca yayi turancin bai yi daidai ba, ko kuma ca yayi an yi maganganun ba a kan tsari ba?
Shi abin da ya ce wai turanci wai an yi ɗan mistake da sauransu, amma abun haushi shine a mazauninsa na PR practitioner ai ba haka zai ce ba. Here quoting ya ce sentence kaza da paragraph kaza su kira kaza is wrong, sentence kaza su kira kaza is wrong. A nan sai a zo masana sai su analyzing. Amma a karan
Amma comrade, idan aka je majalisa kyan turanci ake dubawa ko kyan ƙuduri?
Babban ma abin da majalisar ta fi buƙata shine ka samu wato jajirtaccen wakili wanda zai kare al'adunka, wanda zai kare addininka, wanda zai kare ma martabar wato masana'antunka. A wannan gaba dai mu yaba mai girma Honorable Idris Ɗankawu bisa jajircewarsa wato lokacin wannan bill da aka kawo na haraji. Mun ga yadda ya goyi bayan ragowar ƴan uwansa na majalisa, suka yi shiga suka fita, suka samu matsaya guda ɗaya na cewa ba sa tare da wannan haraji wanda mai girma shugaban ƙasa ke ƙoƙari ya ƙaƙaba al'umma. Haka zalika a baya mun ga ƙoƙarin sa wurin auren jinsi, inda mai girma ɗan majalisar tarayya mazaunin sa na wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso ya baranta kansa ga wannan tsari. Wannan fa shine wakilci, ya wakilce ka a addininka, ya wakilce ka a aƙidarka, ya wakilce ka al'adunka.
Yanzu menene abin da 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso za su yi tsammani za su ji ko
To ai a wannan gaba kafin ka ce ma haka, ni ba abin da zamu ce ga 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso saboda masu ilimi ne. Wannan ɓatanci da wani ba Allah ne so sun gano so suke ake a karkatar da hankalinsu daga kan wannan abubuwan alkhairi wanda Honorable Idris Ɗankawu yake so yayi, a kawo wani layi na daban na wato adawa mara tushe. To ina gode al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso a wannan gaba bisa yanda suka yi halin biris, suka nuna ba san an yi ba. Wato in kai ka duba dan uwa abin rubutun, za ka ga comment ya fi 200 da wani abu, amma a ciki ba ka samu kyakkyawan mutane mutum 10 wanda suka goyi bayansa ba. Kowa ya fahimci mai Honorable Idris Ɗankawu ya faɗa. Kuma a nan ma ga jaridu na nationally recognized media wanda suke wurin, wanda duk sun capture, babu wani mutum kwali ɗaya kaf Najeriya da iya fitowa ce akwai kuskure. Eh, wannan bawan Allah wanda mun san gaskiya daga dukkan alamu aiko shi aka yi, amma ko aiko shi aka yi bai kamata biyo sana'ar ita kanta jarida adalci ba, domin dukkan ɗan jarida yana wallafa labari wanda yake kan gaskiya, bayan gaskiya, ba da tare da son zuciya ba. Da haka wannan abin wato kaico ne, abin Allah sauƙi ne. A mazansa na ɗan gwagwarmaya yana kamar kashe wato yau ɗinsa ne, yana ƙoƙarin ya gina goben wasu.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙo na ƙarshe, al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, mai girma Honorable Idris Ɗankawu ya ce a shaida muku cewa a yanzu muna nan muna ta tsare-tsaren abubuwan alkhairi wanda daga nan zuwa kowane lokaci insha Allah za ku ji mu. Akwai abubuwan alkhairi wanda mai girma Honorable Idris Ɗankawu ya tanada domin jin daɗin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda daga nan zuwa kowane lokaci da izinin Allah wannan abubuwan alkhairi za a yi kamar da yadda aka saba. Kuma muna godiya bisa goyon baya wanda a kodayaushe ake nuna ga mai girma Honorable Idris Ɗankawu.